Ƙofa ɗan bautar mata, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa ɗan bautar mata, littafi na 17. Yayin da littafin da gabata na 16 mun dakata ne daidai inda wallahi baka isa ba. Kayi kaɗan, dole ka bada su kuma a yau ɗin nan. Kada ki min rashin kunya malama, ban da su. Ko sata kike so na in bakin? Ni ban iya rayuwar ƙarya ba, domin na lura shi kika saka a gaba ko? Ba kya da magana sai na kuɗi. Ta, a littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗora daga inda muka dakata. Kashe wayar kawai ne saboda ba zan iya ci gaba da sauraron maganganun banza irin na nashi ba, amma na ɗauki alƙawarin idan ma bai turo da kuɗin nan ba sai na koya mai hankali. Ko me ya gani oho. Ya sake kira na. Har ta katse ma ban ɗaga ba, wani kiran ya sake shigowa shi ma ban ɗaga ba. Ina zaune falo na cika na yi tam, tunani nake ta inda ma zan ɓullo ma wannan sabon iskanci na Ƙofa. Alamar shigowar saƙo a wayata na ji, ko da na duba ma alert ne daga Ƙofa na 50,000. Amma wannan bawan Allah ya raina min ma hankali. 50,000 me zai saya min? Wayana na ɗaga na kira shi. Ringing biyu ya ɗaga, ya ne? Haka muka yi da kai? Da aka yi me fa? Ya ba da amsa. 50,000 na gani, sanin kanka ne ko kala biyu rantsatsu ma ba za su saya mun ba. Dariyar mugunta yi, ki gode wa Allah ma kin samu 50,000 ɗin. Domin wurin abokina na ara, idan kuma ba kya so ki maido su. Yana kaiwa nan ya kashe wayar gaba ɗaya. Baƙin ciki ya bai cika mun zuciyata da ba ma samu damar cin zarafin shi kamar ma yadda ya ci nawa ba. Gashi ya kashe wayan, ya zan yi? Ina ƙoƙarin mayar mishi da kuɗin, kiran Fatima ya shigo wayata. Mrs. Cooper, ya ake ciki? Doguwar tsaki na ja, bari ke dai Fatima, na kwashi komai na faɗa mata duk abin da ya faru. Sai da ta yi dariya mai isata kafin ta ce yanzu shi gani yake wai har yayi wayo da zai mana haka? Farida, idan har kika bi shawarata wallahi ki bijirewa wannan auren tun kafin ma a saka rana. Fatima, ba zan iya ba. Da wani ido zan kalli mamana da ƴan uwana? Ba zan fasa auren shi ba, amma tabbas sai na shayar da shi baƙin cikin da har ya mutu ma ba zai taɓa mantawa da ni ba a rayuwar shi. Allah ya bada sa'a, Mrs. Cooper. Amma ban baki shawarar mai mishi da kuɗin nan ba. Ko babu komai mun raba mugu da makami. Haka ne, saboda ba kayan sallah zan saya ba. Kin san akwai set na akwatuna na da ya kawo ban ma taɓa ba har yanzu. Kawai dai wani abun zan saya da kuɗin. Bai sake kira na a waya ba tun daga ranar, haka ban sake bi ta kanshi ba har muka shiga 10 na ƙarshen watan Ramadan. Ranar da daddare sai ga kiran shi kamar ma ba zan ɗauka ba, can na ɗaga fuska a mutuke kamar yana wurin. Barka da shan ruwa madam. Ya ibada? Alhamdulillah. Kawai na amsa tare da tsoke bakina. Akan magana tafiyan ku ne, kuɗi kike na baki na tsaraba ko shiryawa zaki mu shiga supermarket ɗin ki zaɓi duk abin da ke so da kanki. Ko ɗaya bana so. Shine amsar da na bashi na kashe wayar baki ɗaya. Oho dai, ko a jikin Shamsu, kuma dole mutum ya aure ni ko ya ƙi ko ya so. Ban ɓoye wa Anti Salma komai ba akan yadda muka yi da Ƙofa. Shawara ta bani kada in faɗa ma yaya, kuma in ba banzan ajiyar shi mu dage da addu'a musamman ma a cikin 10 na ƙarshen Ramadan. Mafi alkhairi ya tabbatar kawai. Ban sake bi ta kan Ƙofa ba har muka fara shirye-shiryen tafiya sallah gida lokacin Nafisa sun samu hutu ta dawo gida. Ɗinkuna na kawai na kai cikin kaya da ya kawo mun muka tafi amsowa, daga nan ma muka shigo kasuwa na yi tsaraba mai yawa muka dawo gida. Ana gobe za a wuce, bayan an sha ruwa muna zaune da Nafisa tana haɗa mana kaya ina cin abinci wayar Ƙofa ya shigo. Banza na da shi. Wayar ta ci gaba da tsuwa. Nafisa ta ce anti wayar ki fa tana ƙara. Anti ki amsa mana. Hannuna yana cikin abinci da na tashi cike nan ma na ci. Ƙofa ta gani ɓaro-ɓaro a rubuce. Salamu alaikum yayana. An sha ruwa lafiya? Lafiya lau ƙaramar mata. Ina wuni? Ina antin takin? Abinci take ci. Oke, idan ta gama ki ce ina waje ta fito ta amshi saƙo. Anti yanzu saboda Allah da Ƙofa kika sayi saving namban yayana? Ya ce yana ta ja tsakin. Ya ce yana waje, idan kin gama ki fito akwai wani abun nan a gaba. Ta faɗa cikin sigar wasa dai. Aikin kenan, son banza. Sai ki fita ki amsa, ba zan iya fita ba ni kam. A gefen Gwaggo Jummai da ke son kayan sallar ta adana yaranta suka fito a aljihun Ƙofa ta ɗaga waya ta kira shi da daren nan.
Yana zaune cikin mota zaman jiran fitowa ta, ya ji wayar shi na tsowa, ganin namban Goggo Jummai ya ja tsaki. Ko da mai ta zo ohun. Daga waya ya ce, ya ji ta ce, "Ran ango ya daɗe, kwana biyu ba ko jin motsin ku. Tunda na tsaya maka, ka samu mata, yanzu ma ka manta da mu ko?" Hajiya kenan. Wane mutum ya manta da sarakunan shi ai ƙaryansa. Wato ji na shiru da kika yi, shirye-shiryen tafiya muka yi, shi yasa ma ban zauna ba. Kin san bana da lokacin komai sai nata. Manya kenan. Wato shi tafiyar ma har wani shirye-shirye na musamman ake mishi ko? Abu dole, ai dole ne Hajiya. Za mu yi sallah gida, dole ne a nemi tsaraba mai ƙwari a riƙa domin gwamnatinmu ta samu kafuwa da kyau a gidan. Dariya ta sheke da shi, kada dai a manta da mu, ina jiran nawa rabon. Baki da matsala madan. Sai kin ji ni. Kofa ta yi, lallai ma Farida, wato wani shirye-shirye na musamman ma kenan yake musu na zuwa gida ko? Na san wasu kuɗaɗen masu tsoka yake so ya ware musu don ya kashe musu. Ni kam na ce wai wasiƙar jaki gogo ki karantawa, domin dai ƙofa ko nairan shi bai ba Farida ba. Nafisa na fitowa suka gaisa, ya tambaye ta ni. Ta ce abinci nake ci. Babban leda ce mai ɗauke da tambarin Sha'aban Supermarket ya miƙa mata, sai ƙarami na Oasis Bakari. Godiya ta mishi ta shigo gida tare da zube kayan a babban falo ta sanar da ni. Ɗakin antina na shiga na ce ta zo gani. Nafisa ta zazzage atamfofi ne manya guda huɗu, sai shadda biyu. Ƙaramin ledar kuma shortcake ne kala-kala da gasassun kaji biyu manya. Kayan menene wannan? Antin ta tambaya. Ban sani ba anti, amma dai bari na kira shi muje. Kira biyu ya ɗaga, Hajiya ta ya dai, ya ibada? Cikin gatse yayi magana. Alhamdulillah, na ga kayana menene? Oh, atamfofi biyu na mama, biyu na anti Salma, shadda na yayanmu ne. Kaji. Naki ne. Kajin kuma naki ne. Ya wani ja sunan kamar sauna. Kek na yara ne. An gode kawai na furta. An kashe wayar. Ya ce ina neman alfarma, gobe zan shigo in kai ku Zuru. Na ja tsaki na kashe wayata. Bayani ne wa anti kawai na bar wurin. Washe gari muka kama hanya, sallah saura kwana 2 kenan. Mun sauka lafiya da izinin Allah, kuma kowa na gida yana nan lafiya muka same shi. Yadda maman take nan da nan da ni da abin gwanin ban sha'awa, sai na ji wani sanyi cikin zuciyata. Bayan wani lokaci mai tsayi da ta ɗauka tana fushi da ni, yanzu komai ya wuce dalilin auren ƙofa da zan yi. Tana nuna min soyayya. Bayan mun huta, mama ta gabatar mana da buhun shinkafa, sai rago babba da 20,000 na cefane da ƙofa ya aiko mata da shi. Bayan uban kayan azumi da aka kawo ta raba duk 'yan uwana nesa da na kusa, kowa ya samu. Shiru muka yi dukanmu har yaya kamar ma ruwa ya cinye mu. Mama sai sanya mishi albarka take, tana jaddada mun idan na saba mishi bayan auren mu bata yafe min ba. Yaya ya ce haba haba mama, bai kamata kina saurin mata baki akan abin da bai kai ya kawo ba. Mutane yanzu ba abun yadda ba ne. Shi yasa ma na yanke shawara ba za a saka lokacin auren nan cikin shekarar nan ba, sai sabon shekara watan 4, lokacin mun gama bincike akan shi kuma an yi shiru a natse an yi shirin, tunda dai babu abin da muka aje. Dakata. Dan Allah Jamilu, ba na son shashancin banza. Lokacin da ka tashi aurenka wani bincike muka tsaya yi a kanka ko shiryawa muka yi a lokacin? Ka kiyaye ni wallahi. Alhaji ya aiko nan da watanni 2 yake so a saka, kuma hakan za a yi a wata 2. Da an sha ruwa kawunku zai zo a yi zama a yanke sadaki kawai. Kuka ke ci na, amma na danne shi kada mama mata mun baki. Anti ma sum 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 ta tashi kada ma ta samu rabonta. Ke kuma na dawo kanki, mama ta ce da ni. Ki zauna ƙarƙashin shi da matar shi kina musu bauta, kada ki zuciya ki kama naki mijin da gidanki. Idan kuma wani mijin ya sama miki, ai sai ya fitar. Idan ban da bakin ciki ma, yarinya shekara da shekaru ta kammala karatu, ta samu aiki, ta ka hana ta aure, wai karatu za ta ci gaba. Yanzu Allah ya kawo mata kana ƙoƙarin ka ƙara korewa. Wallahi aure da Alhaji kamar an ɗaura an gama, ko da a yau ɗin nan yake so. Ke ma Nafisa, ba zan lamunta bokon banzan nan ba, ba na son shi. Idan kin samu miji kawai kada ki tsaya ma wani wasa wasa, kin ji ko? Cikin girmamawa ya dunkule kansa ya ƙasa. Ai haƙuri dai mama, ba nufi na ba kenan. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Tashi yayi, to zan shiga wurin su Adamu, maƙwabtansu ne. Bata amsa mishi ba, ta ci gaba da sababi har ma aka kira sallah muka watse. Na daɗe cikin toilet ina tirzan kuka har sai da antin ta buga tana son shiga. Sannan na fito kaina na ƙasa. Addu'a sosai ne cikin sujjadar ƙarshe ina neman zaɓin Allah akan wannan aure. Bayan an sha ruwa na fitar wa mama da tsarabarta, ta ga Alhaji tare da wanda na saya mata. Dama ya ce baya buƙatar shadda kuma ya hana anti amsa.
Haɗawa ne duka na ce ta ba su kawo shadda ɗaya ɗaya. Ƙannenta atamfa da sabulai. Mama na da sanya albarka tana ta godiya, sai sallamar mutane muka ji ‘yan zuwa gaishe ni. Oh, ni Farida, Ƙofa ya saya mun girma wurin ‘yan anguwa da ‘yan uwana, sai taruwa suke suna zuwa gaishe ni. Wasu in ba su sabulai, wasu magi, wasu kuma turare. Sai faɗi suke, "Hajiya Farida, mun gode, Allah nuna mana lokacin aure lafiya." Yau ni ce na koma hajiya saboda zan aure Alhaji. Ƙarfe 9 daidai na dare aka watse zaman da aka yi na gidan kawu Labaran. An yanke lokacin aurena da Ƙofa watanni 2 masu zuwa akan sadaki ₦100,000 suka yanke. Tashin hankali. A maimakon farin ciki da ya kamata in kasance a ciki, ranar bakin ciki da na tsinci kaina a ciki ba zai misaltu ba. Na ci kuka har na gode wa Allah, na yi da na sanin mu'amalata da Ƙofa. Dare ranar na yi ibada sosai har aka yi sallan asuba, daga nan bacci ya tafi da ni a mazaunin shi na ɓarawo. Da ranar gidan su Fatima na yi ni, dama sun zo sallah su ma. Kamar masu zaman makoki haka muka yi ni a gidan, tana taya ni bakin ciki, sai dab da shan ruwa na dawo gidanmu wanda yake cike da mutane 'yan maula. Ƙofa ya kira ni a waya da dare, "Amarya ta, ba kya laifi, ya kike?" Cike da gadara ya furta magana, "Nan da watanni 2 kin zama yawa, a irin wannan lokacin ina rungume da ke a jiki." Kashe wayar na yi gaba ɗaya na fashe da wani kuka. Anti Salma da ke gefe na ta ce, "Ashe kina da aiki, kuma za ki jawo kanki wani ciwon, domin na lura shi wannan mutumin ma ba saboda Allah yake son ki ba, shi yasa a kullum yake ƙoƙarin cusa miki baƙin ciki." Tunda na gane Ƙofa ɗan iskan kanshi ne, na ɗauki aniyar hakan baƙanta mishi kamar yadda yake son cusa wa rayuwata baƙin ciki. An sha ruwa lafiya, mun tafi ranar Monday bikin sallah da aka yi. Aiki kace-kace a gida saboda mama ta yanke ragonta, ga kaji 10 da yaya ya saya kamar yadda ya saba, biyar na mama, biyar nashin. Mun zaga dangi sosai, duk inda muka shiga sai girmama ni ake, ana "Hajiya, hajiya", ko don saboda haƙurin maka da ke bakina ne tun wanda Fatima ta kawo mana tsaraba. Ga labari ya karaɗe dangi zan auri wani hamshakin mai arziki. Kwanaki 3 muka yi, yaya ya matsa mu muna shirye-shiryen dawa saboda ya ji labarin Ƙofa zai zo gaisuwa da mutanen shi. Shi kuma baya son abin da zai haɗa su a halin yanzu, komai na iya faruwa tun da ba son auren yake ba. Ranar da muka dawo ba mu zauna ba, gyaran gida muka yi tsaf, da yake Nafisa na da sauran hutu bata koma school ba. A ranar ko Ƙofa ya zo hira. Na ki fita, na tura Nafisa, sun jima a waje kamun ta dawo. Take ce mun, "Anti, kin ji yaya na wai babban waya zai saya mun, in faɗi irin wanda nake so. Ba girma na ba ne ana ganina da ƙaramar waya ina yar jami'a." Matsalar ku. Ai sai ki faɗa, ina ruwana. Nan take kuwa ta tura masa sunan irin wayar da take son. Ai ko ya mata text kamar haka: "Ƙaramar mata, zan yi wani magana na sirri da ke, idan har kin ɗauki alƙawarin ba za ki faɗa wa kowa ba. Ni ma na yi alƙawarin kowane irin waya kike so, ko da ya kai na 500,000, zan saya miki shi." Bayan ta gama karanta text ɗin, ta jima tana kallo na kafin ta bashi amsa. "Na yi alƙawari, yayana." Text ya shigo wayarta kuma ni kan ba hankali na baya kan waya, muna tattaunawa ne da Fatima saboda idan ta dawo za mu amso ajiya ta a bank mu sayar a Sokoto, daga nan mu yi sayayya na kayan aure na. Ina so ki bani haɗin kai, ki zaɓi inda za mu haɗu, kwana ɗaya kawai nake buƙata, domin da mun kammala na yi alƙawarin zan saya miki waya duk irin wanda kike so. Jin alamar shigowar saƙo ya sa ta tashi ta buɗe jiki na rawa. Ai sai da ta karanta kusan sau uku ta tabbatar ba gizo idanuwanta ke mata ba, kuma saƙon ta numban Ƙofa aka turo shi ba ta wani wuri ba. Idanuwanta ta tsura mun sosai, ta yi nisa cikin tunani. A zahirin gaskiya ba ni take kallo ba, tunani take ta inda za ta ɓullo wa wannan lamari. Idan ta fitar da wannan magana yana iya janyo rushewar auren Anti Farida wanda maman ta kalla rai a kai, ta ƙwallafa rai a kai. Ita kuma ba za ta so ta zama silar faruwar haka ba, amma menene mafita? Ma saurare da ku take. Don ni dai ba da ni take ba. Idan ta fitar da wannan magana yana iya janyo rushewar auren Anti Farida wanda mama ta ƙwallafa rai ba za ta so zama silar rugujewar wannan al'amari ba. Wani irin kallo ne duniya za su yi mata idan ta wargaza wannan auren na yayar tata? Gaskiya ba zan iya faɗa wa kowa ba, kuma ba zan aikata abin da yake so ba. Tabbas mutumin nan ya cika tantiri ta ƙadirin ɗan iska, ɗan akuya wanda bai san halarci ba. Idan ban da ƙaddara mai Anti Farida za ta yi da shi, tsofai tsofai da shi, babu kyau babu tsari. Alhaji Allah Ubangiji ya kawo sanadiyar wargajewan wannan aure, amma ba ta dalili na ba. To, ‘yan mu da masoyan mu mun ce amin.
Fita ta yi daga ɗakin ta koma falo ita ɗaya ta yi shiri, ta dinga yin shirye-shirye tana shirgawa mai uwar text na zagi da cin mutunci. Ta fara rubutu kamar haka: Tsohon banza, tsinanne wanda bai san mutunci ba, ɗan akuya, tsohon mazinaci wanda babu tsoron Allah a zuciyar shi. Na rantse da Allah ba zan taɓa samun abin da kake so a Na rantse da Allah ba za ka taɓa samun abin da kake so a wurina ba, kuma insha Allah Farida ba matar bunsuru irin ka bace, ta fi ƙarfin ka, kaddara ce ta haɗa ku kuma ita ce za ta raba ku da yaddan Allah. Tabbas na san girman alƙawari, shine dalilin da yasa ba zan tona maka asiri ba, amma da sannu gaskiya za ta bayyana a lokacin da za ka shiga nadama mara amfani. Daga ƙarshe, idan har zina halinka ne, Allah Ubangiji ya sa ka ta aikata zina ka kuma ka je ka aikata da 'yar cikinka a cikin gidanka, saman gadon baccinka, kuma a gaban idanuwanka, tsinanne. Tana tura mishi text ɗin ta yi storing sauran text ɗin cikin wani app tare da deleting number shi. A ranar haka Nafisa ta kwana cike da tunani iri-iri. Wani zuciya na zuga ta ta sanar ma ko da Anti Salma ce. Wani zuciya ta gargaɗe ta, musamman ma yadda ta ga Anti Farida suna ta waya da Anti Fatima akan shirye-shiryen biki. Dawowanta take jira su shiga kasuwa su fara sayayya kawai. Washe gari tun da safe ƙofa ya tashe ni daga bacci. "Ina kwana, ina kwana," na furta cikin muryar bacci. "An tashi lafiya amarya, ba kya laifi?" "Alhamdulillahi. Ina kika fito?" "Ina waje, ki fito ki amshi sako, kin ji?" Daidai lokacin Nafisan ta shigo ɗauke da filan na soyayyen doya da kwai za ta zauna ta ci. "Don Allah Nafisa, fita ƙofar gida ki amso min sako wurin ƙofa." Sai da gabanta ya faɗi, saura kaɗan filet ɗin ya subuce daga hannunta. "Anti, abinci zan ci fa." Mamaki ya cika Farida. Nafisa da ke murna da zuwar ƙofa a kullum saboda ta san kayan kwalama ya kawo. Yau a wayi gari tana ba da excuse? "Amma ai baki fara ci ba ko? Da kin je kin amso mun, kin ga tashi tashi. Kenan haba haba yar autar mama, tashi dan Allah kin ji?" "Anti, da kin fita da kanki, bana son doyar ta wuce, babu daɗin ci in ta." Tana gama magana ta nemi wuri ta yi zamanta tare da fara cin abincinta tun kamun ma antin ta ce komai. "Ai kuwa sai kin tafi. Yana waje yana jira kuma ki ce duk lokacin da ya gama ki fita zai jira." Ta faɗa tare da ƙara rufe jikina da bargo har saman kai. Tana ganin hakan ta ɗauke filet ɗin doyarta ta koma kicin tana bambami. Ai ko babu inda zani tunda ba wuri na ya zo ba. Haka kawai ina fita ya saka ni a mota ya gudu. An kai wurin kimanin minti 30 wayar shi ta sake shigowa. Lokacin bacci ya fara ɗauka ta mai daɗi. Ɓacin rai na bayyanar na ɗaga. "Menene kuma don Allah?" Ba na son rainin hankali Farida. Ba na zo wurinki ba ne saboda ki ɓata min lokaci, kin ji ko? Kusan minti 30 ina ƙofar gidanku kamar ma wani sakare kin ajiye ni? Tsaki na ja ƙasa ƙasa. Yo ai dama sakaren ne. Kana nufin Nafisa bata fito ba? Wurin Nafisa na zo? Ya bani amsa cikin ɓacin rai. Ina zuwa, na furta na kashe wayar. Har falo na samu Nafisa da Isan suna kallo, wani mari mai kyau na wanke mata fuska da shi. Yaushe na fara wasa da ke? Da iskanci har zaki aike ni? Zan aike ki baki tafi ba, kina nan kina zaune ko? Dafe kuncinta ta yi tana ta kallo na cike da jin zafi. Zuciyata ta kawo mun iya wuya, wallahi idan baki sauke idanuwanki ba sai na ƙara miki wani. Yaya ya shigo gidan ne? Wanda ba mu ji tsayuwar motar shi ba, saboda a waje aje zai koma ne. Hayaniyar me nake ji ne tun daga harabar gida eh? Isan ta rungumi dadinta da gudu. Dadi, Anti Farida ce ta mare Anti Nafisa, wai ta aike ta bata je ba. Nafisa, ba da hankali ne? Ko ba gaba take da ke ba? Cikin muryar kuka ta ce, yaya kullum ƙofa ya zo wurinta ni fa take turawa hira ba ta fita. Shine yau da ya zo na ce mata abinci fa zan ci, shine ban fita ba kawai fa ta zo ta mare ni. Takaici ya biya taso mai, don ubanki waye ya taɓa marinki? Ko ya miki faɗa duk irin shegen iskancin da kike a gidan nan eh? Wani ya zaɓa miki shi a matsayin miji da zaki mare ta saboda kawai ta ke ta fita miki hira? Ki saurare ni da kyau. Dama na ga take-taken ki. Wasu sabbin sumfurin iskanci kika kirkiro a gidan nan ko? Saboda mutanen gari na ƙara miki girman kai ana kiran ki da Hajiya matar Alhaji ko? Shi yasa kika ballo da wasu iskanci. Wallahi tallahi rantsuwar musulmi kenan, duk ranar da wannan mutum ya zo hira baki fita ba sai na saba miki. Nafisa, na baki wannan aiki tun daga yau zuwa ranar da zaki koma sukul. Idan ya zo bata fita ba ki faɗa min daga ta ga yadda zan mata. Sai na mayar mata da kumatunta balan-balan saboda damari. Jikinta zai koma gangan saboda duka, wallahi sai na mai da duka jikinta ya zama ganga. Oya, fita.
Fita ki sallame shi daga ƙofar gidana yanzu yanzu nan. Fuska ɗauke da hawayen baƙin ciki na koma ɗaki na sako hijab babba na fito waje. Yana zaune cikin mota yana latsa wayar. Gidan baya na buɗe na zauna, ba ko sallama bare gaisuwa. Ranke daɗe, na san lokacin baki tashi bacci ba, shi yasa na jira har kika tashi. Ya shirye shirye? Yana wurin ango. Na furta cikin gatse. Dariya ya sake irin na magana ta mishi daɗi. Dama a kan shi na zo wurinki. Idan baki manta ba, na taɓa faɗa miki a lokacin na ba matar abokina miliyan 1 ta haɗa mun lefe kawai zan danke. To na samu komai na yin aure. Ni ko na ce don samun kuɗin banza haka kawai ka haɗa lefe baka san ma size na irin macen da zaka samu ba. Bayan an haɗa kayan shiru ban samu wacce ta mun ba, shine kawai dai na buɗe kayan. Ta ɗebi abun da take so a ciki, na zo da sauran, ki shiga da shi ciki. Ki duba idan akwai abubuwan da kike so sai ki ware cikin akwati ɗaya. Idan ya so kayan lefen ƙarawa kawai za a yi sai a yi sabbi ko? Sai a lokacin na lura da akwatuna irin na yayi na da dada guda uku da ke kusa da ni a wurin duk sun sha ƙura sun zama wani iri. Kallon uku saura kwata na yi ma akwatunan, shi kuma na ɗebe shi daga sama har ƙasa na kalle shi na watsar. Amma ka raina mun hankali. Shamsu kake kowa? Yanzu saboda Allah irina zaka kawo wa'annan tarkacen banzan wanda aka saya da sunan wata wai in zaɓa? A ƙara min da wasu? Bara ka ji ko tsinke abun banza bana so a cikin akwatin nan. Yadda aka yi wa kowace budurwa sabbin akwatuna haka ne ma za a mun nawa. Dakata malama, bai kai can ba. Ba na ce fa lalle sai kin zaɓa ba. Mu bar ma maganan su, na ga lokaci na tafiya ne. Amma dai yanzu abin da za a yi, ki yi min list da duk irin abubuwan da kike so da sai zan dawo yamma in amsa. Maganar banza. Ai ba aurenka na fari kenan ba da zaka ce min baka san ma yadda ake haɗa lefe ba har sai na yi maka wani list. Kin gane? Ba na ce ban iya ba ne. Wai baki san kina da bambanci da sauran matan da na aura ba ne? Ba na son ai abin da ba kya so ne. Shikenan. Ka bari dai har gobe ka zo ka amsa. Kuma ya zama sirri domin na san halin ka da shegen surutun tsiya. Komi kai mun sai Goggo Jummai ta sani. Saura idan na baka list ɗin ma ka mata ka ce ka kai mata ka ce ni na rubuto. Ta gama min zagin duniya ya sauka a kaina ko? Ina kaiwa nan na fice daga motar abona. Kallo ya bi ni da shi har na shige gida. A hankali ya furta, "Yarinya, zaki gane shayi ruwa ne, bari ma ki shigo hannuna." A harabar gidanmu na tsaya domin yin waya saboda bana so ko Anti Salma ma ta san da maganar list ɗin nan. Fatima na kira, ya dai mutuniyar? Daidai Mr. Mrs. Cooper, akwai labari ne? Kwashe yadda muka yi da shi ne na faɗa mata. Ta kwana gidan sauƙi. Ai gwara ma da kika amsa masa haka. Yanzu dai bari idan mun iso an jima gobe mu haɗu wurin aiki. Kin san dai ba a wani daɗe da su momi suka haɗa lefen bros ba. Wanda suka tafi Sokoto auren shi tare da ni aka yi komi. Sai mu zauna mu tsara latest masu tsada ko? Shikenan, sai kin dawo. Na kashe na koma ciki. Sabgogin gabana na shiga, ban sake bi ta kan kowa ba a gidan. Washe gari a wurin aiki sai da muka rarrage ayyuka sannan muka shiga extra office tare da kullewa. Ni ce mai rubutu, Fatima na list. Muka fara da clothes atamfa guda 30, shadda 10, lace 20, material 10, duk masu mugun tsada, kowanne da sunan shi da kuɗin shi muka rubuta. Kayan kwalliya ma haka, wasu masu yawa da tsada, takalma ƙafa 20 da jakunkuna, kayan sarƙa, ɗan kunne da su agogo ma haka dai masu yawa, kayan bacci, gele, hijab, jallabiya, abaya da English wears masu yawa su ma. Kayan shafe-shafe, turaruka, kayan kwalliya, sabulai da duk wasu tarkace da ake sawa a lefe. Sai da muka cika page biyu gaba ɗaya, gaba da baya, foolscap paper muka cika ta. Na ce, "Fatima, amma ba kya ganin kayan nan sun yawa da yawa? Kin ga yanzu mutumin nan fa ba sakin kuɗi yake ba, kada fa a samu matsala." Ai matsalar ita muke so dama a samu, shi yasa ma na yi komai da gayya, tunda na san ba wani ministan kuɗi ba ne ko shugaban ƙasa da zai iya sayan kayan nan kai tsaye ba tare da shakka ba. Gara mu cika, ko dai bai kyautata miki ba, yayi na kaya ai a fidda mu kunya, wanda zaki iya shekaru 2 ma zuwa 3 kina sawa a gidanki. Tunda dai na san da kin shiga ba za ki samu irin haka ba. Haka ne, muka sake checking and cross checking, a inda dai akwai abin da ba a saka ba sai a saka. Fatima ta ce, "Idan kin koma gida ki sake Kofewa a wani paper yadda zai yi neat. Kin ga wannan mun yi gyara da yawa a ciki. Ok, to yanzu ya maganar kayan da zamu saya? Ya kamata fa ku yi list shi ma domin mu san adadin kuɗaɗen da zamu nema. Haka ne, amma shawarar da zan baki Farida, mu fara da kayan kicin. A nan Sokoto suna da sauƙi. Idan ya so furnitures ɗin mu bari idan ya rage sati ɗaya mu tura Kano, inda momin ke sayayya. Duk irin wanda kike so akwai su, za a turo mana samfari. List muka shiga yi na kicin. Komai da komai aka tashi muna nan a ofis, daga bisani dai muka tashi zuwa gida. Sai da na ci na ƙoshi na yi sallah, sannan na zauna na gyara list ɗin, na adana shi inda babu wanda zai gani ba tare da ya karanta ba. Nafisa dai na bina da idanuwa tana kallona, duk abin da nake idanuwanta na kaina kuru. Har dai na tsargu, "Ke, wai lafiya kike bina da idanuwa haka?" Anti Farida kenan. Idan na tuna nan da sati 7 za ki shiga cikin wani sabon rayuwa mai cike da ƙalubale, wallahi har tausayi kike bani. Sai da gabana ya faɗi, amma saboda ina kyautar mata da hankali na ce, "Yanzu ke Nafisa, idan ma ban da wauta irin naki, rayuwar aure shine rayuwa mai cike da ƙalubale?" Anti kenan. Ingancin rayuwar aure da rashin ta ya danganta da irin abokin rayuwar da ka samu. Saboda wani maƙaryaci ne, wani mazinaci, wani ɓarawo, wani ma mashayi ne, wani kuma ba saboda Allah yake son ka ba. Daga nan akalar rayuwa za ta juya maka ne ka shiga ƙunci da nadama mara amfani, wanda ba ma fatan hakan ya faru da ke. Sosai jikina ya mutu da maganganun Nafisa 'yar shekaru 18, shekaru 15 na bata a duniya, har ta san abin da wata babban mace ma bata sani ba. Cike da dauriya ta ce, "Ke dai anti, na san kin yi dacen miji da izinin Allah, yayana zai kula da ke fiye da yadda muke tunani." Yinin ranar sukuku na yi shi har dare lokacin da ya zo amsar list ɗin. Muna zaune shiru kamar babu kowa a cikin motar. Yana sanye ne da medicated glass, idanuwan shi ƙuri akan takarda wanda ya ɗauke lokaci mai tsawo yana dubawa. Duk da sanyin AC da ke tashi, zufa ke karyo mishi, da yake ɗan duniya ne sai ya fashe da dariya. Sai da mai isan shi ya tsagaita. "My Farri, ai kayan sun yi kaɗan da yawa. Gaskiya a canza list, kamar ki babbar yarinya a ce 'yan kayan nan kika rubuta." Na gano shi sare, gatse yake mun. Sun yi kaɗan fa. Ni kan sun mun daidai, bana buƙatar ƙari. Ashe baka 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 baƙe bace, a sai bake bace. Yanzu dai ki yi ma kayan kuɗi sai in baki ki haɗa da kanki, yafi sauƙi ko? Bana buƙatar haka. Ni kuma haka nake da buƙata, ya bata amsa. Ba ta son jayayya da shi, shikenan zan yi shawara da mutanen gida, sai da safe. Ya jima zaune yana tunani, daga bisani ya tafi. Washe gari daga wurin aiki muka wuce bank da Fatima, na cire kuɗi kusan 500,000 saboda salary na ba wani hidima nake yi da su ba, komi yaya ne yake mana, iya gwargwado da yana yi. Ga kuɗaɗen da ƙofa yake bani a lokacin baya ina tarawa duka. Daga nan direba da ɗaya daga na cikin kofas na Fatima ya nufi babban kasuwa da mu. Shagon da muka nufa zallar electronics ne masu kyau da tsada da tsari. Nan muka fara yada zango. Ta kan chest freezer babban muka fara wanda ya bar mana a kan ₦120,000. Plasma 36 inch, microwave, stand oven, toaster, wata tsaya, duk wani electronics da babban mace za ta saka a kicin mun haɗa har na aka bi mu bashin. Cikin receipt aka yi za a aje mana ƙasan cikin store har lokacin ya yi mu zo mu ɗauka, sannan a kawo cikon kuɗi bayan mun ba su wannan kuɗin. Hakan muka yi. Ko da na dawo gida da yamma likis, babu wanda na faɗa wa inda na tafi, kuma ba a damu da tambaya a tambaye ni ba. Can gida kuma mamana ta yi shirye-shiryen ta sai na tukwane kusan biyar ta saka. Kuloli, jug, dinner set da sauransu ta haɗa dai, da yake akwai zuciyar yi mamana ɗin kenan. Yaya suka zauna da anti suka yanke shawara, ta tambaye ni ko dai akwai abin da nake da buƙata ko na ajiye maganan aure na in fitar a san me da me babu kuma me da me ya kamata a ƙara. Ce mata ne komi na siya, bana buƙatar taimakon su saboda haushi suke bani tun ranar da ya mun faɗa akan ƙofa. Fita batuna suka yi suka rabu da ni, suka ci gaba da shirye-shiryensu a matsayinsu na manya. Nafisa dai ta koma makaranta da alƙawarin ba za ta taɓa sanar da kowa wannan labari ba sai idan shi ne ya tayar da magana, kuma ta yi deleting text ɗin gaba ɗaya. Na ce Allah kau ya kau da mugun rana. Da sun yi wannan semester ɗin za ta shiga 200 level kuma su dawo teaching practice.
Sai da muka yi shawara da antin su Fatima da ke aure Kano, muna son turo kuɗi a haɗa mana lefe na gani na faɗa masu kyau da tsada dai gwargwado gwargwado. Ta ce gaskiya kuɗin da za a kashe za su kai kimanin 1 million idan har da akwatuna. Yanke shawara muka yi, muka amshi 1 million daga miliyan 1.5 a hannun shi, idan ya so saura 500,000 ɗin set na kujera sai a saya da shi. Sai da ya zo da dare na faɗa mishi kuɗin da za a bayar na kayan lefe, sai cewa ya ai ba da akwatuna. Takalma da jakunkuna ba zai siya da kanshi a shagon a cire takalmuna da jakunkuna da zai siya a shagon abokin shi na garin nan. Kuma a rangwanta mishi ba shi da wasu kuɗi da zai ba da har 500,000. Ban san lokacin da na furta ba a so ka haɗa abunka kawai da kanka tunda kai ke da alhakin kawo laifin. Ya ce ai dama ba zai ba da ko da naira ba, gwara ma ya haɗa da kanshin, kuma ba zai yi amfani da list ɗin ba. Gida na shiga, gida kawai na shiga, kawai na bar shi a wurin. Nan Fatima na kira na faɗa mata duk abin da muka faru. Zage-zage ta shiga yi, domin Allah wannan abun kunya da me ya kama, bayan mun gama magana da mata an ajiye magana yanzu ya ce wai baya da kuɗi. Don Allah Farida, duk abin da ya shafi ƙofa ko maganar auren ku kada ki sake ambatar sunana a ciki. Daga yau babu hannuna babu kafata na. Kawai ta kashe waya. Ai ko ban sake bi ta ƙofa ba, kuma muka ci gaba da shirye-shiryen mu har aka cinye. Ni fa wani lokacin in lokaci ya sai na rinƙa yin shirme fa. Ya ne, mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda abin za ta kasance.